Alhamdulillah, gwanda da aka kama ma'aifiyarsa, gwanda da kidnappers suka kama ma'aifiyarsa, Allah sa su kashe ta, Allah sa kar su batta da rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bayan sallar wato isha nan cikin wannan rana ta Asabar, ina idar da sallar isha kawai sai Allah ya yi min hijabi, na ga wani bawan Allah, ba mutum ba, rauhani cikin fararen kaya, yana la'anta, yana tsine wannan bawan Allah, yana cewa tsinanne ne, Allah ya tsine masa. Wannan bawan Allah da kuka ga yana wato munna da cewar 'yan kidnapping sun sace wato mahaifiyar Rarara.
Ku daina la'akari da idan kun ga mutum cikin manyan kaya ba shi yake nuna mutum mutumin kirki ba ne. Don kun ga mutum ya tara gashi a kaba hakan yake nufi shi mutumin banza ba ne, sai ku ɗauki mai malu shi ne mutumin kirki. Yanzu dai duk wanda ya ga siffa da shiga da kamala ta wannan ɗaukan mutumin kirki zai mai. Amma da ke baƙin jaki ne, ku ji wata ƙaryar farko da yi. Wai Allah ya huwace mai, wai ya ga wai rohani ya ce mai wai wancan tsinanne ne. A matsayinka na wanda kake la'akari kake ƙoƙarin nuna mutane kai mai ilimi ne, kana abu da hankali. Farko da kaga wannan bidiyon na sarkin mata, abin da ya kamata ka fara yi shine ka tafi page ɗin sarkin mata ka ga shin wannan bidiyon a wani mahalli take. Wanda bai ga wannan bidiyon da sarkin mata ya fulba, bari in gaya muku mai sarkin mata yake nufi. A farkon bidiyon sarkin mata ya karanta maganan da 'yan comment section suke da kuma majoratin masu yi wa mamar Rara fatan tsiya. Yake cewa kuna cewa Allah sa a mata fyaɗe, Allah sa a kashe ta. A ƙarshen magana yake cewa mahaifiya fa uwa. Yana jinjina irin yadda mutane suke fatan tsiya akan uwa. Shi yasa yayi wannan maganar. Amma wannan jakin bai ma tsaya ya nemi bidiyon ya kalla ba. Kawai ya yi la'akari da makiya sun yanki bidiyo kawai sun yi sharhi a kai, shi ma ya ɗauko saboda tsabar baƙin munafiki annamimi ne. Wai ya yi mafarki wai ko kuma a ina ne wai ya ga wani rohani wai to dan rohani ya tsine wa mutum sai me? Uwarsa ce ta tsine mai? Ka ji jaki. Ban yi niyyar yin magana akan irin wannan mutanen ba, amma dole na daɗe ban ga jaki a TikTok irin wannan mutumin ba. Jaki dai a TikTok irin wannan mutumin na daɗe ban gansa ba. Bari in sa muku full bidiyon da sarkin mata ya ku fahimci yadda magana take.
Alhamdulillah, gwanda da aka kama ma'aifiyarsa, gwanda da kidnappers suka kama ma'aifiyarsa, Allah sa su kashe ta, Allah sa kar su batta da rai. Ma'aifiya fa ma'aifiya ce. Ku yi tunanin wanda aka kama ma'aifansu aka kashe su, ku yi tunanin wanda aka kama 'ya'yansu aka kashe su, wasu 'ya'yan nan su kaɗai suke da shi. Ku yi tunanin wanda iyayensu, ma'aifi, 'ya, uwa, jinjira, mace mai ciki da aka kama su, wasu yaran ma har yau ba a sake su ba. Su ba iyaye ba ne suka haife su? Wa'innan su ba iyaye ba ne suka haife su, ko kuma wa'innan ba uwaye ba ne?
Magana fa ta hankali kenan. Kai baka kalli bidiyo ba ka ce wai ka ga Rohani ya tsine mai, to ka tura wa Rohanin, Rohani ne ko Rohani ne, ka tura mai wannan full bidiyon ya gani, ka ce ya fito ya sa mai albarka, saboda ba zagi yayi ba. Duk mutumin da zai iya ma mahaifiyar wani fatan tsiya, kuma ina ƙara gaya muku, ko a lahira Allah bai kama wani da laifin wani. Ko a lahira Allah ba zai kama wani da laifin wani ba. Laifin da mahaifiyarka ta yi daban agun Allah zai hukunta ta akai in ta yi mai kyau ya bata lada. Laifin da kai Allah zai hukunta ka akai in kai mai kyau ya baka lada. Ku daina wannan fatan tsiyan. Har gobe muna ƙara addu'a wannan baiwa Allah, Allah ya fito da ita cikin aminci, Allah kuma ya kare ta. Kuma duk wanda yake zagin mahaifiyar Rara, ni ba dan siyasa ba ne, kun san ba tare da su nake ba. Amma a bakin mutane majority wanda suka yi alaka da ita, ku je ku tambayi tarihin matan nan, wallahi uwar arziki ce. A yadda labari ya zo mana 80% na rabon da za ku ga Rara yana yi, wallahi take sa shi. Mutuniyar kirki ce, muna mata fatan alkhairi, kyakkyawan zato, Allah kuma ya fito da ita lafiya.